أعوذ بالله السميع العليم والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسول الله الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقدار العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قلوب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قلوب الأقدابي فريد دهره على الإطلاق حاتم الحتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي لله شيخ إبراهيم مسدد جعلنا الله من أهل السداد وجزاه الله بكل خير. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المهدر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau muna zama na 15 a cikin littafin Abu Nu'aym al-Asfahani Al-Hafiz, wanda yake da wanda ya haddace hadisi 300,000, shi ake ce masa a Hafiz a ɓangaren hadisai. Alhamdulillahi, malamin hadisi ne kuma ya shiga ɓangarori da yawa wajen abin da Allah ya sanar da shi. Ya yi littafin kamar yadda muke shiga cikinsa, ya ebo abubuwa da yawa. Za a ji duk yadda abubuwan da ake nufi. To mu mun yi tahassusi da hadisansa ko ya yi tahassusi da hadisansa, saboda haka mu ma muka bi. Ya ɗauki wasu ɓangare daga kan sahabban manzo Allah. Yaya aka yi mutum, me yasa aka ce wa mutum sufi? Ya ake cewa mutane sufaye? Tare da akwai tun zamanin manzo Allah akwai sufaye zamanin manzo Allah an kira su da sufaye, amma ya ake ciki a gane sufaye ga irin abin da suka ɗauka? Mawazin, suna da mizani ne wanda suka ɗauko daga hadaran sayyidul wujudi. Wannan shine asalin abubuwan da ake bi, ake bi, ake bi. Kowa wanda ya tattara ya mai da hankalinsa, to bayan ya samu ilimin zawahiru, to sai ya samu ilimi kuma na sufanci, shi ake kira bawaɗinu. Wannan shine zai taimaki mutum musamman a wannan zamani. Tun wancan zamanin haka, balle wannan zamanin, zamanin da Allah ya kawo shi na rikicewa, wanda ƙurbu sa'ati ne, alama ce ta tashin ƙiyama. To idan mutum yana son ya amfana da rayuwansa, to ya lizimci sufaye na Allah, ya lizimci sufaye na Allah, zai dinga zai karkaɗe duniya. In Allah ya ba shi dama zai karkaɗe ta sosai.
In kuma damarsa ta yi kaɗan, zai karkaɗe ta, ya zai dai rage ta sosai sosai, wanda ka taɓa nan ka taɓa nan misali, to zai yi haka wa mutum. Abin da yake gudana, mun isar na Sayyidina Ababakar, mun faffaɗi irin abubuwa, amma ƙarshe za mu cika da wasu kalmomi a nasa na yadda ya musulantar da Bilalu, ko in ce yadda ya fanshi Bilalu, yadda Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya yi farin ciki irin da aikinsa. To za mu ƙarƙare da wannan kusan wafatinsa, don mun shiga wajen maganan wafatin nasa. حدثنا محمد بن أحمد بن حسن، حدثنا بشر بن موسى، حدثنا خلاد بن يحيى، حدثنا فطر بن خليفة، عن عبد الرحمن بن عبد الله بن الثابت قال: لما حضر أبو بكر الموت، lokacin sayyidina Ababakar ya kusanci wafati, da a Umara ya kira sayyidina Umaru radiyallahu ta'ala anhuma, faqala lahu, sai ya ce wa sayyidina Umaru: ittaqillaha ya Umar, ka ji tsoron Allah ya kai Umaru, wa alam, ka sani, anna lillahi azza wa jalla amalan bin nahari, ka san Ubangiji yana da aiki da rana, la yaqbiluhu bil laili, wanda ba a karɓan shi da daddare, wa amalan bil laili, yana da aiki kuma da daddare, la yaqbaluhu bin nahari, Allah ba a karɓan sa da rana. Wa annahu la yaqbilu nafilata, ka san Allah baya karɓan nafila hatta tuwaddi faridatan, sai ka sallan farilla tukunna. Wa inna ma saqulat mawazinun, wato mizani yana nauyi ne, man saqulat mawazinahu yawmal qiyamati, wanda mizaninsa zai nauyi ranar tashin kiyama, bittiba'ihim alhaqa, saboda ya bi gaskiya, fi duniya, a duniya, wasaqalahu alaihim, sai a nauyaya masa. Wa limizani, ya cancanta ga mizani, yudau fil haqq gadan, wanda za a dora masa gaskiya a ranar tashin kiyama, an ya kuna saƙilan, ya zamo mai nauyi. Wa yana mahaffat mawazin, mizani yana yin rashin nauyi ne, man haffat mawazinahu yawmal qiyama, wanda mizaninsa zai zamo bai da nauyi ranar tashin kiyama, bittiba'ihil batila, saboda ya bi barna ne. Kaga alhaqa wal batila ne. Man kaman karatun dai da muka baya, yana tafiya a mizanin dukkan alhairi ba alhairi ba ne in kana wara'ahu annara, dukkan shari ba shari ba ne in kana wara'ahu aljanna. To ya bugi nan, ya bugi nan. To a nan albadila fi duniya, barna a cikin duniya, wa hafat alaihim. To duk wanda ya yi abin da bayi da nauyi, to shi ma haka abin zai zo masa. Wa huqal mizani, ya cancanta ga mizani, yudau fihi al-batila, wanda za a dora masa barna gadan ranar tashin kiyama, an ya kuna hafifan, ya zamo bayi da nauyi. Wa inna Allah ta'ala, Ubangiji maɗaukaki, zakara ahlal jannati, ya ambaci yan aljanna, fa zakarahum bi ahsani a'malihim, sai ya ambace su da kyawawan ayyukansu, wa tajawuz an sayi'atihim, sai aka tsallake gabarin munana. Fa iza zakartuhum, idan aka ambace su, qultu, sai in ce, inni la akhafu Allah walhiqa bihim, ina tsoron kar a riskar da ni da su. Wa inna Allah ta'ala, Ubangiji, zakara ahlan nari, ya ce fa iza zakartum, idan an ambace su, qultu, sai ce, inni la akhafu Allah ulhiqa bihim, ina tsoron kar ya zamo ba a riskar da ni da su ba, ma'ana ban shiga cikin su ba. Wa inna Allah ta'ala, Ubangiji zakara ahlan nari, ya ambaci mutanen wuta, fa zakarahum bi aswa'i amalihim, sai ya ambace su da irin munanan aikinsu, wa radda alaihi ahsanahu, an mayar da duk abubuwan da suka yi masu kyau. Fa iza zakartum, idan na aka ambace su, qultu, sai in ce inni la'arju Allah akuna ma a haula, ina ƙaunan Ubangiji kar ka haɗa ni da irin wannan. Li yakuna al-abda, saboda ba ya kasance ragiban rahiban, mai tsoro, mai kwaɗayi, mai kuma tsoro. La ya tamanna alallahi, kar mutum ya yi tamanni wajen Allah, wala ya qanatu min rahmatihi, kar kuma ya ɗebe ƙauna daga rahamar Ubangiji azza wa jalla. Fa in anta hafasta, to in kai Umaru ka kiyaye, fala yakun ahabbu ilayka min al-maut, to daga nan zaka gane ba abin da mafi soyuwa a gare ka fiye da mutuwa. Wa huwa atika, kuma mutuwa za ta zo maka. Wa in anta dai'ata, idan ka tozarta wasiyati, ka ɗauki wasiyan da na ma ya Umaru ba komai ba, fala yakun al-ga'iba abghadu ilayka min al-maut, ba wanda zai zamo al-ga'ib, mu abin da yake ɓoye ya zamo mafi ƙi gare ka fiye da mutuwa. Walasta bi mu'jizatin, kai kuma ba abin da zaka gajiyar ba ne, ka ci abin ba zai yiwu ba. Wannan wasiyar Sayyidina Abubakar kenan da ya yi wa Sayyidina Umaru lokacin da ya kira shi zai koma ga Allah. Haddasni abi, haddasna abi, haddasna Abdurrahman bin Hassan, haddasna Ja'far bin Muhammad al-Wasiti, qala Halid bin Mukhalladin, haddasni Sulaiman bin Bilal, qala haddasani Alqamatu bin Abi Alqamata an ummihi qalat samitu Aisha taqulu, na ji sayyidatuna Aisha tana cewa labistu siyabi, na sa wani tufa nawa, faɗa fiktu anzuru ila zaili wa ana amshi fil baiti, sai da kaina ina ta'ajjubi da kaina, ina duba yanda adon yayi yana jan ƙasa. Wa altafatu ila siyabi, ina waiwayawa ina kallon tufan, wa zaili, kuma ina ganin yanda zailin yake jan ƙasa. Fadakhala alayya Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya shigo gidan manzo Allah. Faqala, sai ya ce ya Aisha ta, ke Aisha, amma ta'lamin anna Allah la yanzuru ilayki al'ana, amma kina sane da kin san Ubangiji yanzu baya kallon ki? Eh, kin san Ubangiji baya kallon ki, saboda ta ta'ajjabat min nafsiha, ta yi ado tana kallon adon, ta yi ado tana kallon adon, to da tana kallon adon ya ja hankalinta ita da kanta. Sai na Babakar sai ce ya, amma kin san cewa dai yanzu Allah baya kallon ki. Eh. حدثنا أحمد بن سندي حدثنا حسن بن علوية حدثنا إسماعيل بن عيسى حدثنا إسحاق بن بشر حدثنا ابن سمعان عن محمد بن زيد عن عروة بن زبير عن عائشة رضي الله تعالى عنها قالت لبست مرة درعا لي جديدا, ناسا wani silke nawa sabo, faj'altu anzuru ilaihi, sai na kallon shi, wa ajabtu bihi, ya ƙayantar da ni, ina mamaki da shi. Faƙala Abubakar, sai Abubakar ya ce matan zirina, me kike kallo ya Aisha? Inna Allah laysa binazirin ilayki, kin san Allah baya kallon ki? Qultu, sai na ce wa mi ma zaka, akan me? Kala ya ce ama alinta anna al-abda, baki san cewa bawa iza dakhalahu al-ujubu bi zinati dunya maqatahu rabbahu azza wa jalla hatta yafariqu tilka zinata. Baki san cewa duk lokacin da bawa ya sa sutura yana al'ajabi da kansa irin abin da Allah ya mar, Baki san cewa Allah Maɗaukakin sarki in dai akan adon duniya ne Allah zai haɗa shi da damuwa, maƙatu. Allah zai mar maƙatu, shine zai haɗa shi da baƙin ciki. Hatta ya fariqu tilka zinata, sai ya bar wannan adon. Qalat, sai ta ce, fa naza'atuhu, sai na cire shi, fa tasaddaqtu bihi, sai na yi sadaka da shi. Fa qala Abubakar, sai sayyidina Abubakar ya ce, asa zalika an yukaffira anki, zai yiwu Allah ya yafe miki wannan makatun da wannan cire kayan da kika kyauta da shi. Haddasana Abubakar bin Malikin, Abubakar ya haddasana Abubakar bin Malik, haddasana Abdurrahman bin Ahmad bin Hanbali, qala haddasani abi, haddasana Abu Mugira, haddasana Utbata, haddasani Abu Damrata, yani Habib bin Damra, qala hadarat wafat libnan li Abi Bakar, wani ɗa daga cikin ɗan sayyidina Abubakar wafatinsa ya zo. Faja al-fata yalhazu ila wisadatin, sai yaron ɗan Abubakar Sadiq ne, sai yana kallon ƙarƙashin matashinsa, yalhazu, gashi ya ana ƙoƙarin cire man rai, amma hankalinsa na ƙarƙashin matashi. Fala ma tufiya, yana rasuwa, ƙalu li Abubakar, sai aka ce wa sayyidina Abubakar, ra'ayina ibnuka yalhazu ila alwisadati, na kalli mun ga ɗanka yana hararan matashi. Kada ya ce farafa'u anhu alwisada, sai ya ce a ɗaga matashin, ana ɗagawa, fawajadu tahtaha hamsatu dananirin aw sittata, sai aka ga dinari 5 ne a ƙarƙashin matashin ko kuma 6. Fadaraba Abubakar biyadihi alal ukhra yastarju, sai na Abubakar yana haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, duniya ta ɓaci. An mutu an bar dinari 5, amma hankalinsa ana ɗauke ransa, hankalinsa na ƙarƙashin fulo. Ma a hasabu jildika yattasi'u laha, ya ce ba na zaton jikinka zai iya ɗaukan nauyin wannan kuɗin a lahira. حدثنا أبو بكر محمد بن أحمد بن محمد، حدثنا أحمد بن محمد بن عمر، حدثنا محمد بن هشام، حدثنا أبو إبراهيم الترجماني، حدثنا عاصم بن طليق عن ابن السمعان عن أبي بكر بن محمد الأنصاري أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه قيل له أنت يا خليفة رسول الله، يا كي خليفة مزالة، ألا تستعمل أهل بدر، ألا تستعمل، ba za ka yi aiki wa mutanen Badar ba? Ƙala, sai ce, inni ara makanahum, ai na ga makomansu, walakin ni, sai dai ni akrahu an adnisuhum bid dunya, sai na ƙi kan yi musu danas, wato cuɗa musu da duniya. Saboda haka ya tafi akan abin da yake kai, kada ya cuɗa musu da duniya. To wannan hadisi na 88 ko can da 89 ne ko? Haka an ce guda ɗaya ya abin nan. To shine wannan karatun shi nake son ku gane shi da kyau, na sha faɗansa. حدثنا محمد بن أحمد بن حسن، حدثنا محمد بن عثمان بن أبي شيبة، حدثنا أمي أبو بكر وسعيد بن عمر قال حدثنا سفيان عن إسماعيل بن قيس قال اشترى أبو بكر بلالا. Ka gani? Ishtara Abubakar Bilalan. Sayyidina Abubakar ya sai Bilalu, wa huwa madfunun bil hijarati bi hamsi awaqi zahaban. Wato a lokacin Da ya sayi Bilalu, Manzala sallallahu alaihi wasallama ya wuce Bilalu ne an ɗora mar dutse a ƙirjinsa, kuma da tsakar rana irin na garjin rana irin na Makka. Ko yanzu ka tafi Makka, ko yanzu zafin ranar su ba iri ɗaya ba ne da namu, ba iri ɗaya ba ne. Domin yanzu haka in ka je in baka da shimfiɗa baka isa ka yi sallah a rana baka isa ba, baka isa ba. A nan kewayen cikin ɗakin Ka'aba in ka shiga akwai ƙasansu wanda duk tiles ɗin wannan baya ɗaukar rana, komin zafin rana baya ɗauka, amma wajen yana ɗauka. In ka zo za ka yi sallah, ni na yi ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, na ma ji ina taka ƙasan ranar da na gaya muku na kamo Shehu Tijjani Niyas, mun fito da shi za mu shiga Hilton, ban sa takalmi ba, ji nake ina tafiya a kan ƙashina saboda tsananin zafin rana kawai a kan ƙashi. Kuma Hilton da ɗakin Ka'aba kuma ta Babu Fahad ne, wanda ya san gurin da nake magana ya san bai kai nan, bai wuce daga nan zuwa gidan Aminu ba, ko in ce daga nan bai kai daga nan gaba da makaranta zuwa nan, kaman haka ne tsakanin, amma ji nake kaman zan mutu saboda zafin rana kawai, saboda ba takalmi a ƙafata. To bayan haka na zo wata rana, ranan da muka gamu da Sharif Ibrahim, Sharif Ibrahim na Sharif Ibrahim Sala da shi da Halifa Ismaila. Na sauka a Jabal Umar Hotel ne na yake. Na fito zan zo sallan Juma'a, sai na ga Sharif Ibrahim Sala, ban taɓa ganin shi ba sai rana. Sai ba ni na fara ganin shi ba, Saidi Ismaila, Halifa Ismaila na Shehu Tijjani shi ya gani, sai ya kira ni, sai ya sa aka kira ni, sai na zo. Na zuwa sai na gaida shi saboda ban san Sharif Ibrahim Sale ba. Sai ya nuna min ya ce to ga Sharif Ibrahim Sale, gaida shi. Muka yi maganganun da za mu yi da shi Halifa akan Shehu Malam. Sai na tashi, sai na wuce, na zo zan je sallah. To na zo sallah sai aka tada sallah na Juma'a, sai na bi sallah. Da na sa goshina a ƙasa, ai dole na cire. Sai takalmi na nemo na sa a kai na yi sujada a kai, saboda ba zai yiwu ba. To suna da irin wannan zafin. To a zamanin su ma ya fi balle yanzu, domin komi yana tafiya da akwai abin da ake kira yanda rana take bi, ana kiransa equator. Wato da shi wanda yanda yake tafiya, yanayin zafin ranan ku yana bambanta da na wasu saboda nisan duniyar ku da ranan. Yawwa, yanayin kusancin guri da wajen tafiyar rana, to haka zafin ya fi gallaba a gurin. To shikenan, na ji wannan irin zafin. Wannan na faɗi misalin abin da ya faru a kaina ne. Wannan na gane za a iya yin sallah da takalmi a nan gurin ba komai, saboda in ba haka ba sai dai kai sujudin a tsaye, saboda in dai a ƙasa ne to Wataƙila Allah zai iya hore maka kai, amma kuma ba mutum na al'ada ba. Irin mu dai in aka je aka yi sujudin to za ihu, domin za ka yi kamar akan wuta kake jona kanka. To an yi haka wa Bilal a wannan turbayan na Makka, aka sa shi aka shanya shi a rana saboda yi masa azaba. Aka ɗauki dutse aka ɗora masa a ƙirji, yana ahad, ahad, ahad. Kuma an yi haka ne dan a musguna wa Sayyidina Rasulullahi. Hankalin manzo Allah ya tashi. To da aka yi haka, an yi wa manzo Allah, an yi wa Sayyidina Abubakar kuma yana tare da manzo Allah, sai hankalin Sayyidina Abubakar ya tashi. Manzo Allah hankalinsa ya tashi, Sayyidina Abubakar hankalinsa ya tashi. Ana tafiya sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna tashin hankalinsa da damuwansa. Sayyidina Abubakar sai ya dawo, sai ya sami shi mai bawan, sai ce nawa ne kuɗin wannan bawa? Nawa ne kuɗinsa? Shi kuma sai ya ce hamsa awaƙin zahaban, zinari awaq ma'auni ne, sai an cika biyar, auƙiya biyar na ruwan zinari. Zinari dala min ce ba takarda ba, awu ne, amma auƙiya mudu biyar na auƙiya shi ne za a fanshi Sayyidina Bilal da shi, saboda a musguna mar ajiya ya zai yi. Sai ce to shi kenan. Faƙalu, ana faɗa masa haka kawai sai ya kawo wannan adadin auƙiyan guda biyar sai bayar. Wannan auƙiyan guda biyar ɗin da ya bayar na zinari, wannan yana daga cikin yadda ya fanshi Sayyidina Bilalu. Kawai sai manzo Allah ya ga Bilal, sai ga Abubakar da ga Bilalu an kawo masa. Bilalu ya manzo Abubakar yaya? Ya ce ai Allah ya cika aikinsa ne. Eh, ga Bilalu an yanta shi. To wannan sai da Makka ta girgiza. Sai da mutanen Makka suka girgiza. Wannan shine dalilin sumar da Abubakar ya yi wa mahaifinsa. Sai da ya sumar da shi. Da ya dawo gida, Sayyidina Rasulullah ya yi farin ciki, ya yi farin ciki, ya yi farin ciki. Irin an share min hawaye na. Eh, an share min hawaye na. Tunda abin da yake damuna ai dan ni ne, dan ya musulunta ne ake tozarta shi. To ka san kowaye mutum in aka maka abin da kai kana ganin ba za ka iya ba, Allah ya yi maka a wannan lokacin, mutum yana jin daɗinsa, yana jin daɗi. Eh, to sai ya koma gida, sai Sayyidina Abubakar, sai babansa ya cewa Abubakar, ba ka da hankali ne? Na ga in an bi ta naka, to in an bi ta soyayyarka da manzala, ya kira Muhammadu misali, sai ce to na ganin kuɗinka zai ƙare. Eh, ba ka da hankali akan wannan bawa, kaman haka, ka kaskanta, ka sare da dukiyanka haka mai yawa. Kawai sai Abubakar ya dube shi, ya doke shi da bayan hannu, sai da ya sumar da shi. To shi kuma kun san manzo Allah, komi Allah yana sanar da shi. Husuman da suka yi a gida, sai da Sayyidina Abubakar ya zo wajen manzo Allah, Sai ya ce masa, me ya faru tsakaninka da mahaifinka? Sai ya ce, yana son ya shiga tsakanina da kai ne. To ni kuma na san ko da ma da ya yi nasara ne, da takobi a hannuna, da na cire kansa, in dai zai shiga tsakanina da kai, in ji Sayyidina Abubakar. Manzala ya sassautar da shi. To a nan sai Ƙuraishawa suka shiga, kowa yana irin maganansa, kowa yana irin maganansa. Abubakar ya haukace ne akan wani baƙin fata, akan wani baƙi ka zo ka cire kuɗinka mai yawa haka. To me ya gani a jikinsa? Me yake so a jikinsa? Me ya gani wanda har ya yi haka? To sai Allah, su suna faɗa, wasu kuma suna cewa to ko yana son a ɗora mar kuɗin ne ya biya. To in zai biya, ai har ya mutu bai isa ya biya wannan kuɗin ba. Shine mukatabi ko mudabbari, ko kuma yana son ya mar bauta ne har zuwa mutuwarsa. Duk dai kowa yana faɗan abin da yake faɗa. Sai na Abubakar ya shanye dukkan wannan bala'in. Shine dalilin saukan suratul Duha. Shine Allah maɗaukaki yake cewa wallaili idza yaghsha wan nahari idza tajalla wa ma khalaqa zakara wal unsa inna sa'yakum lashatta fa amma man ata wattaqa, wanda ya ba da abu ya ji tsoron Allah. Fa amma man ata wattaqa wasaddaqa bil husna, kuma ya gaskata ranan komawansa ga Allah, shine lahira kenan. To wannan ayat ta sauka, shine can sai Ubangiji, saboda magana ta yi yawa akan Sayyidina Abubakar, akan musuluncin Bilal, shine Allah ya ce masu kawai yanke ku ji. Wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza. Wa ma li ahadin indahu, babu wanda yake da wani abu da Abubakar ya yi abin dan shi ya saka masa, illa ibtiga a wajhi rabbil a'la, yayi ne dan neman yardan Allah, wala sawfa yarda, kuma Allah ya yarda da shi. Kaji wurin da stamping ɗin da wannan sufaye suna ganin ba wanda ya kai Sayyidina Abubakar samun wannan matsayi. An yadda da su, an yadda da su, an yadda da su, amma wannan aikin yanda nassin ya fito ƙarara, to akan Sayyidina Abubakar Siddiq ne. Faƙalu, sai suka ce wa Sayyidina Abubakar, wato su kansu wanda suka sayar masa da bawan, sai zamo suna kokon, suna magana, sun yi mamaki. Sai suka ce, ai lau abaita illa auqiyatan labi ina kahu, ai da ka ƙi ka ce sai auƙiya ma'auni ɗaya ne na zinari za ka bayar, to za mu saka maka shi. Ma'ana sirri kenan. Kaman da ya shiga zuciyarsu, ai su dama ya dame su. To ko da kuɗin bi bahasi min ad-dirahim, min al-mali, da kuɗin ma bai kai haka ba, tunda ya matsa sai ku, to za mu saka maka. Shi kuma sai na Abubakar ya ce, lau abaitum illa mi'atu auqiyatin la akhastuhu, da ku kuma kun ce dirhami amin auqiya 5, ba za ku karɓi auqiya 5 ba sai ya kai auqiya 100. Ya ce wallahi ne kuma zan ba ku. Kaga me yake nunawa? Son manzo Allah.
Ya za a yi hankali na manzo Allah ya kwanta? To wannan shine ake nufi, shi ake nufi. To wannan shine kuma ake practice ɗinsa. Eh, shi ake practice. Mu ɗauko muna mun yi muna ɗaukan irin wayannan misalai, sai a gwada a ga ana koyi da su, saboda ana koyi da irinsu, ana koyi. To koyin da ake yi na alhairin, me yasa ake yi? Ana yi ne dan yardan Allah. To yardan Allah nan ai mizani ne, ma'auni ne wanda kowa ake son ya ɗauki wani haske don ya aiwatar da duk abubuwan da ake ciki. To muna gani, mu mun san wasu abu akan abin da ya shafi shehananmu wajen kyautatawa, ba yi don tsoro ba, a'a, yi don zatin Allah. Yanda muke gani yi ne don zatin Allah, muna ganin wanda ake musu abun ba wai sun kai su tsoratar ba ne, a'a, ana yi ne kawai liwajihillahi. Eh, ana yi da liwajihillahi. A yanzu misali za ku ga abubuwa da yawa wanda ke faruwa da yawa, za ka ga kai ka san mutum ya fi ka, misali ya fi ka ƙarfi, ya fi ka arziki, ya fi ka komai, amma za ka zo ka bashi saboda kana neman albarkansa. Ai koya maka aka yi, koya maka aka yi. Eh, ana yi saboda haka, saboda neman albarka, ba wani abu ake neman yadda ba Allah. Na tafi Madinatu Kaula, na ga irin kyauta wanda Shehu Tijjani ya yi a gabana, yake yi, yana yi, yana yi, saboda shi baya lissafin kuɗi. In ya yi haka, abin da ya danƙo kawai haka zai baka, kuma ya ce ka yi haƙuri, ka yi haƙuri fa. Shi kansa bai san abin da ya ɗebo ba, amma zai baka ya ce ka yi haƙuri. Muna tare da hadiminsa Alhaji Shitu, wata rana muna jirgi ɗaya, yake ce mun Shehu Tijjani Inyass ya zo Lagos, a gidansa yake sauka, sai ya ce ya je ya siyo mar agogo. Da ya je sayan agogon, shi Alhaji Shitu, da ya je sayan agogon, da ya sayi agogon, sai ya ce masa ya yi masa sauƙi mana. Ya ce na Shehu Tijjani. Ya ce ah, na Shehu Tijjani, to ai na ma sauƙin kaza a ciki. Sai ya ce a to tun da kai mun sauƙi bai ya na mance kuɗin karin faɗa in yi ƙarya ne. Eh, sai ya ce to ka zo mu je, sai ka a bashi in faɗi abin da ka yi masa saboda ya maka addu'a. Sai ya zo, suka zo. Shehu Tijjani da ya zo ya kawo masa, ya ce, ya faɗa wa shehi, kaji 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 ga yadda suka yi da wannan. Sai ya ce ah, ya ga girman mu haka, sai ya cire kuɗin sai ya bashi, sai ya ciro mai gold ne na hannunsa, na hannun Shehu Tijjani, gold ne gabaki ɗaya, sai ya cire sai ya bashi, ya ce to kuma tun da ya iya masa sauƙi ya bashi wannan, to shi kuma ya bashi wannan. Wallahi Allah. To wannan abun kuma ya faru a kaina ni da shi a Madinatu gaban manzo Allah. Na je mun haɗu da shi a Madina. Akwai wani bawan Allah wanda kullum muna haɗuwa da shi amma a Makka ne, mutumin Gombe ne.
Ba mu taɓa saduwa da shi a Madina ba sai a wannan shekaran. Kullum yana zuwa da alƙur'aninsa ne. In ya fara ɗawafi daga ƙarfe 12 sai ƙarfe 3 da wani abu. Tun yana yawo yana karanta alƙur'ani, yana ɗawafi yana karanta alƙur'ani, yana ɗawafi yana karanta alƙur'ani. To sai in ga kuma ya cire babban rigan ya ajiye. Sai in ga wani lokacin har yana naɗe ƙafan wando. Kullum kuma duk shekaran da na je sai na gan shi kuma da sabon alƙur'ani yake zuwa. To sai ranan kawai ina shigowa Madina, ina zuwa kawai sai na gan shi a cikin masallacin Manzo Allah. Sai na ce kai, assalamu alaikum, muka gaisa, akarmakumullahu. Na ce na daɗe ina son ka, amma ba mu taɓa saduwa da kai ba sai a, ba mu taɓa saduwa da kai a Madina ba sai yau. Amma ina kallon ka a Makka, ni kuma ina cikin auradaina, ban taɓa tashi na yi ma magana ba, amma ina son ka saboda zatin Allah. Sai ce ai alhamdulillah. Ya ce daga ina kake? Na ce daga Jos. Ce kai daga ina kake? Ce daga Gombe. Na ce na ga kamar duk shekara kana rubuta Alƙur'ani ka zo sai ka yi ɗawafi da Alƙur'ani. Ya ce haka ne. Na ce kai, na ji daɗi, na ji daɗi. Na tambaye suna, ya faɗa mun. Muka yi maganganu, sai dan tashi sai ce a ɗan dakata, na ga wani kamar Shehu Tijjani. Na ce Shehu Tijjani ya ce gashi nan. Ce yana ina? Ya ce a ɗan dakata bari in ƙarasa. Ya ce yana gaban mu nan. Sai na zauna a gefensa. Muka yi magana, sai in tashi sai ga Shehu Tijjani. Ya kai ni wajen Shehu Tijjani. Ina zuwa sai na ga Shehu Tijjani yana zaune haka da Alƙur'ani a gabansa yana karatu. Sai na ce salamu alaikum Inyas. Ya ɗaga kai ya ce a'a Malam Harisu. Na ce shehi mata taita? Na ce al-yawm. Kaifa al-ahwal? Muka yi gaisuwa haka dai. To dab lokacin la'asar ta yi kusa, to sai aka yi sallar la'asar. Ana sallar la'asar sai aka buɗe gurin da za a shiga a kama wajen zama, saboda dama ana barin mata su shigo saboda su yi ziyara, sai kuma a kori mata gabaki ɗaya, sai a buɗe gurin, kowa sai ya zo ya nemi wajen da zai zama. Wani ya zauna a rauda, wani ya zauna a gurin da ƙoƙarinka kawai abin da, amma ana gudu ne wajen musabaka, neman gurin zama kawai. Kowa yana iya ƙoƙarinsa ne. To sai na zo na zauna, da ana tashi sai na je na nemi gurin a nan wajen zaman sufaye, sai na zauna. Na san wanda suke zama a gurin. Sai suka zo da yawa, sai suka ce min in bar gurin in canza guri. Sai na ce a'a, na kama ma babana ne. Sai suka ce man abuk? Na ce saufa tarahu. Suka yi, suka yi, suna mamaki, ga guri a cikin wajen zaman da'irar sufaye, ga guri. Na ce a ni a nan da zauna. Suka yi, suka yi, na ce a. Sai ya ta'ajjabu, suna kallo na. To akwai wa'inda suka sani wanda Ahlus suffa a wajen zaman su ne, kuma ina zama tare da su. Amma ranan sai na cire, sai na zauna a nan gurin. Suna mamaki, suna ta mamaki. Ina zaune, suna cewa man abuk? Sai na ce hahuwa gashi. Sai suka ga Shehu Tijjani. To akwai ainihin mai zama da ki ɗin ɗakin manzo Allah wajen zamansa kenan, na sani. Na sani. Kuma ban taɓa nuna masu, ban san, ban taɓa yin wani abu ba, amma na san shi ne mai ki ɗin ɗakin manzo Allah. Muna zaune. Sai suna ganinsa, Shehu Tijjani yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa. Haba, ai sai Larabawan na gaba ki ɗaya sai suka kai kanshi. Suka je suka rungume shi.
Sai aka zo, sai na ba da guri ya zauna. To a nan gurin sai da wani irin daraja nawa ya ƙaru. Sai fasin da ni ake yi, wannan ya ce in zo nan in zauna, wannan ya ce, har na bar Madina, har na bar Madina nan gurin na zo zama, in dai na shiga gurin za a bani guri in zauna saboda Shehu Tijjani. Amma billahi lazi duk abin da ya zo da shi sai da ya rabar. Wannan ya zo a bashi, wannan ya zo a bashi. To a ƙa'idan Shehu Tijjani, in ya shiga Madina da miliyan 100 baya fita da kuɗin mota. Duk kuɗin sai ya raba daga cikin hotel har sama, ko ina sai ya bayar, ya rarraba, ya kyauta kawai. To haka zai tashi har sai Allah ya sa ya gama duk abin da zai iya yi, sai ya tsare mota ko kuma a kawo masa mota ko daga hotel a ɗauki mota. In ya fito, in ya dawo maka kuma sai Allah ya yi abin da zai. Wannan na gani. Sai ga wani ɗan siyasa ya zo, sai ya zo, muna zaune, sai ya ce yana son ya ba wa Shehu Tijjani kuɗi, amma baya son ya bashi a nan, sai ya koma hotel ɗinsa. Sai na ce in za ka bashi ka bashi, in ma ka koma da shi hotel zai raba, in ka je da shi hotel zai raba. To a nan gurin ya tattara ya zo ya miƙa wa Shehu Tijjani. Ana ba wa Shehu Tijjani kawai, yana ana ajiye mar kuɗin ya rarraba. Sai ce shi abin da baya so kenan. Ma'ana shi yana ganin ai haka yana ba da kuɗin yayi yawa. To a wannan tafiyan ne Yawale, bayan mun dawo da shi muna Makka da ni da Abdullahi Jega da Malam Tanimu, har mun gama. A wannan tafiyan da muka yi abubuwa wanda Allah ya mana kyauta sosai. To za mu tashi za mu komo. A wannan ne ma na samu likkafani na nashi. Dan Shehu Tijjani ya bani, da ni da shi, da ni da Malam Abdullahi Jega, kowa ya riƙe daidai daga cikinmu. Mun rabu da shi, na dawo Madina, na dawo Makka, na zo Makka saboda shi kuma yana nan. Sai na bar Yawale, shi ma Yawale har ya zo ya same ni, da Malam Muhammadu Suru da shi Abdullahi Jega, su ma suka zo daga baya da Shehu Tijjani. To a nan ne Shehu Tijjani, bayan mun fita za mu bar ƙasa, mun yi sallama da shi zan tafi, mun yi sallama na fito, Yawale na riƙe da kayana a hannu, ni kuma ina riƙe da nashi. Yana tafiya da jakana ina tafiya, sai aka kama mu aka ce Yawale ya shigo da mata a fasfot ɗinsa, kuma ba mata. Haka aka yi ta bala'i. Sai na kira, na rasa yadda zan yi. Sai na zo na yi magana, suka ce ai in ba da fasfot ɗina, na bayar, suka bincika suka ga ba komai. Sai na ce ina so in san me Yawale ya yi, shugaban zakirai. Suka ce ai ya shigo da wata mata, an yi mar biza da wata mata. Na ce a'a, shi kadai ya zo. Ce a'a, ai gashi nan. Sai aka nuna, kuma daga Kano ne aka kunna mar wuta. Shi kuma yana aikin banki a lokacin a Zaria. Ha! Na rasa yadda zan yi, sai na ɗauki namba na bawa Yawale. Mun buga, mun buga, mun rasa yadda za mu yi. Kuma abu lokacin shi abin nan na Najeriya, ambasadan Najeriya abokina ne. Kuma mun ci abinci da shi kamar jiya, yau zan bar ƙasan.
Na kira shi, sai ya ce ai ba zai iya yin wani abu akan wannan abin da aka kama ba, domin sai Yawale ya yi wata 6. Na ce ambasada shi wanda shi ne shugaban ƙasa, ya ce wallahi ba zai iya komai ba. Na ce tashi hankali. Sai na ba da namban na bawa Yawale, na ce kira Shehu Tijjani. Ya faɗa masa. Shehu Tijjani ya kira shi bai ɗauka ba, ya kira shi na biyu sai ya ɗauka. Da ya ɗauka ya gaya masa ga halin da yake ciki, ya ce labas ba komai. In ji Shehu Tijjani. Ya ce ba komai. Shehu Tijjani da bayan ya kai haka,
Suna gani ne. A karatu ba sai a bar shi ba kuma sai gobe.
Wa yake sa riga? Halifan duniya.
Ga bakonka.
A'a, baƙonka ne.
Ina ma yaro ya tashi kawo mumbari.
A ai bai zo da babban riga ba.
Kai waziri ne, ko ga liman ya tashi ka
Kyau.
Ya kai.
Aliba.
Eh?
Maka sun miki wani gado wanda ba mai irin gado.
Ai mun je gidan can, mun je gidan marayu tukun.
Wai yanzu baka aje gemu ba?
Ai ban aje magana ne bane. Shi yasa. Amma ga wani ya tsaye da bin shi dan madaidaici.
Salamu alaikum. Na gajiya, ya gida, ya haƙuri, ya hidima, ya haƙuri.
Ai da ka
An zo lafiya. Salamu alaikum.
Shiga cikin
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya gida lafiya, ya hajiya, ya jikinta.
A wai na ga saboda tunda ya tsare shiga cikin karatu.
Ya gida? Alhamdulillah. Ya haƙuri. Alhamdulillah. Madalla. Halifa.
Amma Allah ya baka lafiya malam.
Ai Eh.
Ka san dalili? Wallahi kaga nan yanzu ban ganka da gilas ba. Shi yasa kai na cewa Allah ya baka lafiya.
A ai ka san ni daban nake, ai ba irin Malam Jawadu bane.
An yaro.
Kai ne kake karanta huɗu ba sai ka sa Google.
Ya baka sirrin.
Kore.
Kuma har gani nake kana gyara. Ya gida lafiya, alhamdulillah. Waye kaman muƙaddam? Muƙaddam a ringa ne. Ashe za ba za ka canza ba. Allah ya sauke.
Kai mishi dai wa'azi har yanzu ya ƙara.
Wallahi tallahi har Ai ma Jawadu, ai ka riga ka mutu.
Shekara 41.
Wallahi wallahi ka riga ka mutu. Eh, salamu alaikum. Ah, waye wannan? Salamu alaikum. Na gajiya, wannan ban san shi sosai ba. Ai dolen ka. Ai ka gani kusa ɗaya zakin.
A ni ai ba ni da doki.
Eh, to ai ya kamata. Wallahi zan koya maka hawa.
A ni ba ni da doki.
Zan koya ma. Waye wancan ƙaton nan?
A wannan ba zan shi ba.
A wancan ne.
A shi bai shigo ko ba.
A ga malam?
A ba shi ne ba. A to kai ma ido ha.
A to ai baka sani.
Ai dukan duhu kenan. Yawa.
Ai siffan malam.
To ni Ka gani yanzu wanda yake nisa.
Eh.
Ina ganin shi.
Amma
Komi a yanzu baka ji ba, wai ina nufin wai ƙananan rubutu amma ido na lafiyarsa ƙalau.
a ni a ni a ai.